To a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, a inda muka tafi hutun takaitaccen lokaci, a inda dai kada ku manta masu kallon mu, muna tattauna muku ne akan aure ga matasa a jiya da yau, inda mun ɗauko maudu'in, duk da cewa dai maudu'in da faɗi, mun fara tattauna shi kansa a yanayin auren umuman. Gashi nan yan uwa suna ta mana bayanuka daban-daban, a inda muka tsaya akan akramakallahu yana yi mana jawabi, duk da cewa dai akramakallahu shi ma ya ɗan yi tambihi wanda duk da cewa a baya an tattauna shi, amma yanzu kai tsaye za mu mai da hankali ga yanayin su kansu matasa a jiyan da yau, tun daga farkon neman auren. Akwai wanda akramakallahu za ka ga an nema mai auren shi bai ma sani ba. Shin a wannan zamanin ana iya yin haka? Matashi mahaifinsa ya nema mai aure shi bai ma sani ba. Kasancewa za ka ga yanzu zaɓi ya yi yawa, wani sai ka same shi yana da 'yan mata sama da 10, ko kuma a ciki yake so zai zaɓi wacce zai aura. To yaya abin yake jiya da yau tsakanin su kansu matasa?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kafin mu tafi dan hutu na lokaci ana tattaunawa ne dama akan abin da ya shafi kansa neman aure.
Na'am.
Kuma musamman a yau da kuma jiya. To gaskiyar magana, har ƙarshen rayuwa ba zai yiwu a ce babu irin mutane irin na jiya ba. Dole ne akwai mutane da suke bin hanyar da magabata suka bi, akwai kuma mutanen da suke sauka daga kan wannan hanya ko suke ganin ga wata hanya da ya kamata a bi ita ce mafi dacewa. To amma a yanda nake gani da shawarar da zan bamu mu matasa, matuƙar muna so rayuwa ta yi daidai, a kuma koma akan hanya ta daidai, mu samu kuma abin da zai haifar mana da alkhairai da irin rashin fitintunu da suka dinga faruwa ko suke faruwa a wannan zamanin a baya ba su faru ba, dole sai mun koma hanyar da iyayen nan namu suka bi. Domin shi uba da uwa sun fi kowa son su ga 'ya'yansu sun zama mutane na gari. Don haka ko ba za su so su haɗa ɗansu ko 'yarsu da wanda yake mutumin banza ba. Kuma za mu ga cewa iyayenmu da dama ba wai da ka suke irin wani abubuwan ba fa, da mutane irin da suka gabata sukan ɗauki wato wani ma'auni ne a bisa koyarwa ta Alƙur'ani da hadisi da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dole sai mun dawo bisa shawara da manzon Allah ya bamu. Idan muka duba ya ce ana auren mace ne, haka shi ma namijin ko macen ta duba ta auri namiji dan ɗayan abubuwa guda huɗu. Da hadisi ya tabbata daga bakin manzon rahama yake cewa tunkihil mar'a li arba'ati ashiya, ana auren mace ne dan ɗayan abubuwa guda huɗu. Akwai limaliha wa jimaliha wa diniha wa hasbaha. Ana aurenta, za a iya aurenta don dukiyarta, ma'ana 'yar gidan wane ce, yanayin su wane suna da wadata na abin duniya, ko kuma ana neman ta ne don kyanta, yanayin kyau da yake ɗaukar matasa a wannan zamanin, ko kuma ana neman ta ne don me, ana neman ta don asalinta, ma'ana 'yar gidan sarki ce ko 'yar gidan wani shugaba ce ko 'yar gidan wani babban mutum ne, ko tsatsanta. Sannan ana neman ta a aure ta don addininta.
To akramakallahu, wannan gaba ce wacce take ita kanta tana buƙatar a dogon zango. Ina tunanin zan sa maka aya a nan, amma aya mai motsi wacce da mun zo za a cire ta ka ci gaba insha Allah. Bara mu matsa a wajen ɗan uwa, ranka ya daɗe zan ce ko akramakallahu, duk bara mu haɗa ma gabaki ɗaya mu baka. Ka je da yan uwa suka ɗauko dogon jawabi da shauran abubuwa, kuma aka ce da ka gani dai ba sai an faɗa ba. Na san akramakallahu shi ma dai matashi ne. Na san dai duk dai tsaya dai ba zai haura irin 45 ba dai zuwa abun nan. To kaga har yanzu matashi ne. A zuwa yanzu, bisa duba da yanayin yacce matasa suke a yanzu, don kasancewa ka matashi zan fi mai da hankali a wannan zamani. A yaya kaga matasa yanzu suka fiya mai da ko in ce ina Kwakwalen suka fi mai da hankali musamman ma a wajen neman aure? Shin sun fi mai da hankali akan wannan nagarta da muke ta tattaunawa ne akai, ko kuma kyau ɗin ake bi, ko kuma kamar yadda malaika mana hadisi a kuɗi matasa yanzu suka fi mai da hankali? Ba mu sani ba ma ko dai akwai wasu ma misalai wanda ko akan ka ne suka faru ko akan abokanan ka, la'alla duk za mu iya ji.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan tafi kai tsaye zuwa ga maudu'in da malam ya faɗa. Tabbas yanzu al'umma ko matasa na zamani, sauƙi mu ko wanda suke gaba da mu, abun da suke duba wajen aure, suna duba ɗaya daga cikin abun da manzon Allah ya jero, ya ce irin ɗabi'an da mutane suke yin aure dan shi kenan. Su ne ce ɗayan biyu, ya ce li jamaliha wa li maliha au wa li hasabiha. Wannan ababuwan yanzu matasa shi suka fi dubawa. Suna dubawa ya kyakkyawa ce, kala ce na shiga gaban mota ce.
Wato kyau. To kalan ma da ta shiga gaban mota kenan.
Akwai ta shiga gaban mota.
Na'am, masha Allah. Akwai wacce ita kenan ana kallon kalar ta, ita bata dace da ta shiga mota ba.
Yawwa.
Wannan mai mashin mai tsintsin abin nan kenan nasu ne.
Yawa, wannan nasu ne. To so da yawa matasa yana daga cikin mafi girman yanzu abin da ake nema. Sai abu na biyu wanda manzo Allah ya sake faɗa, ya ce wali hasabiha. Kowa yana so ya alakanta kansa da gidan wani babba. To yawanci yanzu matasan muna so mu ga dan gidan mai martabawa ne, dan gidan yar sanatawa ne, yar kaza, yar kaza. Sai abu na uku wanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wali maliha.
Sallallahu alaihi.
Shin babanta da ya mutu nawa ya bar mata? Shin ana ga idan baban sai mutu me da mu samu? Wanda kuma in har ana so
Ah, wai gadon su ma yanzu matasa sun shiga cikin gadon Har da su za a raba.
Su ma sun shiga.
Na'am.
Saboda da su za a raba, ko da ba a raba da su ban an raba da ita, an raba da su.
Na'am.
Wato mafi gaskiya yawa yanzu abin da yake faruwa kenan. Akwai wata misali da zan bayar wa mutane wanda za su fahimta hakan. Akwai wani aboki na ya shiga neman wata yarinya, ya ganta masha Allah kyakkyawa ya ce, kuma ya ganta mutumin kirki. To bayan ya je yana neman ta, to a shi a gefe akwai wani ma shi ma masa ya wannan fatan, dan har sun an ba shi dama yana zuwa suna hira suna komai.
Na'am.
Wata rana shine da aka zo ana bincika ka gashe shi ma din shi yana duba arziki, shi ma shi yan uwanta iyayenta suna duba shi din dan wane ne.
A'a.
Ashe duka abin ya zo haɗu guda biyu ne, ba zallan matasa ba ne suke duba wannan arzikin, su ma iyayen yaran suna duba arzikin.
Su ma
To a lokacin da aka samu da aka zo aka ce masa to fa wannan yarinya fa ana so za ta yi karatu ne, duk da an ba shi dama. Bayan sun rabu da wata 2 ko ji labarin har mata aure, an ajiye karatun an fasa.
A'a.
To dole idan muna so ya zamanto an gyara tsakanin wancan zamanin, ya zamanto ana kyakkyawan aure, an samu nagartacciyar rayuwa, sai mun koma bayan manzon Allah da ya zo ya jero ina abubuwan da ya sa al'umma suke aure, sai mu koma mu ga wani wasiya ya bar ma matasa, wani wasiya manzon Allah ya bar ma al'umma. Sai ke ce fa alayka bi zati din. To ni shawari yana matsayina na shugaban ku, ina ga ka aure ma'abociya addini. Domin idan ka auri ma'abociya addini shine duk abin da ake tsammani na farkon ka aure ne don kyau, babu laifi dan namiji ya aure mace zan kyau, abu ne wanda babu wanda zai ce ba son kyakkyawa, abu ne mai kyau. Kowa ko mun ilimin mutum na addini da abu ne yana so ya ce tabbas a ce matansa kyakkyawa ce, mai ilimi ne, mai abun nan, amma menene a sami mai addini. Inda da muna samun mata masu addini, duk wasu matsalolin da ake samu a ratayya insha Allah zai zama to an warware su.
Gaskiya ne. Wato akaram kallawa da sai da kai wannan magana nakan iya tuno wani da yake cewa a tabbas shi wannan abun sai yanzu ya fahimci hadisin nan na wanda malamai suka kawo mana, yake cewa annabi ya ce ka auri wacce take mai addini. A farko yake ba da labari yake cewa wacce ya aura, ya ce shi dai in dan ta kyau zai bi, to gaskiya dai wannan abun ba ta daga cikin matan da zai iya auren ta saboda kyau. Ya ce amma sai da aka yi auren ya aure ta dan addini, sai ta kai ta kawo ji yake duk matan duniya babu wanda ya kai ta. Da kallon baki yake mata, ya ce amma yanzu gani yake wallahi duk faran mace ma shi gani yake in dai ba ta kala matarsa ba to ina ba ta kala mai kyau ba. Ya ce to sai yanzu ya fahimci haka. Wato umuman da idan mun fahimci magana ka haka makalla, da yanzu matasa sun fi mai da hankali ɓangaren kyau da kuma waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo, duk da cewa an faɗa mana su ba laifi ba ne ban mu nema, amma a ƙarshe annabi ya ban mana wasiya ga wadda inda dama ya fi dacewa a ɗauka. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Inda za mu matsa wajen a akaramakallahu. A akaramakallahu, barka da wannan lokaci.
Barka.
To ni dai abin yana bani mamaki a karamakallah, ka ce hulan nan da kanka kasa, amma ni na san da ka duba madubi Kuma masu kallo dai sun kalla sun san a cewa wannan hular dai tun daga kan karin har wajen sata akwai wani abu a ƙasa. To amma dai za mu so mu ji yanzu a malam, zuwa yanzu maza nawa ne, mata nawa ne kai ma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai, kamar yadda kai tambaya, wannan hular tun farko ban san me taima ba, ni na saka kayata. So kuma ni ma matashi ne.
Na'am.
Kuma
A ai ba ma sai wannan shi yasa ma ban tambaya ba, wannan masu kallo za su ba da amsa.
So kuma matashi ai ana dan son shi, shi ma ya dan dinga tafiya da irin fashion nashi na zamani wanda zamani yake tafiya da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Amma ala kulli halin, wannan maudu'in da muke tattaunawa bayani ne akan matasa, auratayya jiya da yau, ya yanayin auren yake. A gaskiya akwai maganganu da yawa kamar yadda malamai suka gabatar da bayani.
Tabbas ni kaina na ga bakin ka cike yake da maganganu. To amma dai zan so ka dan adana mana wasu. Yanzu kai tsaye ne muna duba yanzu yanayin yacce ake ma neman auren, me ake duba, kamar yadda ga misalai sun gudana. A kai ta ɓangaren ka, a ya kake ganin a wannan matsala take tafiya?
Gaskiya ta ɓangare na, kamar yadda aka yi magana, mostly tun daga kan especially ma matasa, ana ta ɗora laifi akan mata, su ma suna diba kuɗi. Mazan nan mu ma fa a halin da ake ciki, wallahi za ga matashi yana ya ga yarinya tana da kyau, tana da komai, amma da ya duba gidansu ya ga cewa idan ya jefa ba miya a cikin gidan nan, ko kuma akwai miya ba ɗan naman da idan ya sa hannun shi zai zakulo ya ci, za ka ga yayi baya baya.
To fa.
Kaga mu ma matasa mun shigo cikin wannan matsala.
To ai na ɗauka shi ne zai kawo miyar kuma har ya sa mata nama yanzu. Me yana ciki?
To ai yanzu Matasan sun fi son suna zaune su tashi su yi aiki da hannunsu, sai ka ga yana yi musu wahala. Wanda a da can in ka duba zamanin iyayenmu da kakanninmu ba haka abubuwan suke. Za ga suna da ƙoƙari wajen ko ta yaya ne su ɗan nemi hanya ta halak su nemo ɗan abin da za a samu a kawo gida a ci. Shi kuma matashin yanzu ba haka yake ba, especially irin matasa wanda suka ɗan yi karatun boko, ɗan aikin hannu haka, kai ai ni ba zan iya zuwa in yi walda ba, ba zan iya zuwa in yi kaza ba, irin dai ƙananan abubuwan nan za ka ga duk ba za su yi ba. A'a, ai ni ina da digiri, na yi boko, na yi kaza, na yi kaza, to bara in jira kawai sai na samu wadda ita ma ta ɗan yi karatu kuma tana da kyau, sannan gidansu akwai abin da za a samu, so sai in yi ƙoƙari ni ma duk yanda za a yi in shiga wannan gidan domin in kawo ta waje na. Ka fahimci bayani na?
To yanzu ban katse ka ba, a iya bayanin ka za mu fahimci kenan yanzu akwai wasu sharuɗa da zaka ga matasa su kansu kafin ma a nemi auren kenan suke kafa tun kafin ma a fara neman auren. To kuma da yawa zaka ga wanda ya kafa sharuɗin shi da Allah an yi bincike baya shi ba shi da wayannan qualities din, la'alla in ya ce kyau ne, in ka duba shi shi la'alla sai dai a ce sai an shafa fatiya dai an hada da abubuwa, sannan aka duba kuɗin zaka ga shi ma ba wani kuɗin ne da shi ba. To shin yaya waɗannan abubuwan suke iya yiwuwa a haka?
Kamar yadda ka gani, tambayan taka kaɗan maimaita saboda na ɗan.
Da yawa za ka ga matasa suna lissafa wasu shari'a, amma in abubuwan nasu na kansu sai mai kyau, Amma in aka dawo yau wasu ba su da su.
Yawwa, nasu na kansu. Wanda su ma ba su da su.
To amma yaya abubuwan haka za ta yiwu, kai baka da shi kuma ka ce lallai kana so? Shin abin yana yiwa ko baya yiwa?
Ɗan adam yana da buri da yawa a rayuwar shi, wanda wasu abubuwan za su iya zuwa su zama kamar yadda ya shirya, amma zaɓin Allah da kuma shirin shi shine ya fi, ko ba haka ba? So gaskiya mostly abubuwan ba sa tafiya kamar yadda matasan suka tsara
Ko shi yasa ake samun yawan ƙarya?
A'a, to ai duk wannan abun ya ginu ne akan ƙaryar. Da a ce za mu tsaya akan gaskiya, akan yadda abubuwa suke tafiya, ka tafi a matsayinka, kai ni ne wani, a matsayina na kaza, misali gidanmu ba ni da komai, na zo neman aure na, ka faɗa wa mata gaskiya, ka faɗa wa iyayenta gaskiya, kaga watakila idan Allah ya yi sai a dace. Amma ka je, na je ba ni da ko sisi, na zo na sa hulan nan kamar yadda ka sa mata, na cakara, na je na karɓo mota abokina, na tafi gurin mace, iyayenta ba su san ni ba, har haya iyaye ake yi.
A'a. Duk dai
Wallahi abubuwan ya ɓaci.
Ya sara.
Har haya iyaye ana yi.
Duk dai a neman auren ma tun kafin a shiga ma zamantakewar auren da sauran abubuwa.
Duk Tun kafin a shiga zamantakewa aure.
Ikon Allah.
To Allah Ubangiji ya samu dace. Na ga a kai kanka filin aka ban ma shi zaka iya cinye mana shi gabaki ɗaya. A kai tsaye insha Allah zan dawo wajen Akaramakallahu. Akaramakallahu, ka ji dai yadda su ma kowa ya ba da gudunmawarsa akan wannan a maudu'i da ka buɗe mana na shi kansa yadda ake fara neman aure, a inda ba tare da ɓata lokaci ba a shi kansa kai tsaye yanzu za mu tafi a yanayin wahalhalun da ake yi shi kansa na neman aure a jiya. A kasancewa tunda muna tare da matasa su ba za mu tambaye su jiya ba. A karamakalla za mu so mu ji a yaya su kansu da ake misali tun daga kama abubuwan da ake gudanarwa na aure da shauran abubuwa, shin a jiya ana yin irin wahalhalun da yanzu zaka ga matasa suke sha har ta kai ma ba a iya aure? Wani zaka ji an ce kawai a wajen inda za a yi biki ma kawai a taru a miliyan 1 ake kama shi. To shin a baya shi ma hakan yake?
Na so a ce kafin nan wataƙila bayanan da duka 'yan uwa suka yi masu muhimmanci sosai, musamman hadisin da malam ya kawo, malam ya sake fasa mana shi.
Na'am. Na'am.
To na so a ce tun da magana neman auren ake, a kawo wasu 'yan misalai wanda za su nuna wa mutane cewa magana Annabi sallallahu alaihi wasallama fa haka take kuma ba ta tashi.
Ake gaskiya. Ai akramakallah, da ke wannan fili ne wanda yake a buɗe yake, A duk wani abu da 'yan uwa za su amfana da shi muna marhaban da shi a cikin wannan fili.
Buɗe. To idan muka kalli tarihin wasu daga cikin magabata na musulunci, akwai waɗanda nagartar suka bi wajen ba da 'ya'yansu mata ko kuma wajen nemawa su wajen ba da 'ya'yansu mata, nagartar mazan aka duba, ko kuma su wajen neman su maza su ma nagartar suka duba, wanda za ga ya haifar da sakamako mai kyau, an samu zuri'a mai kyau. Akwai wani tarihi na wani babban malami a musulunci da ake bayarwa cewa yadda aka haife shi, akwai wani bawan Allah yana da wata babbar gona, sai ya samu wani matashi ya ba shi gadin gurin, ya ce ya kula masa da gurin. Saboda haka ya kula masa da wajen wata ɗaya. Bayan wata ɗaya ko kwana 40 sai ya zo wannan gonar. Da ya zo gonar nan sai ya ce ya je ya samu masa 'ya'yan itace masu zaƙi masu kyau. Saboda haka sai ya je ya cicciro ya kawo masa. Da ya sha sai ya ji babu zaƙi. Ya ce, ya haka yana ce ka samo mai zaƙi, je ka sake samo mai zaƙi. Ya sake zuwa ya ciro ya kawo masa, ya sha, ya ce, to kai baka san mai zaƙi ba ne? Ya ce, wallahi ban ɗanɗana ba wata ɗaya, tun da yake gonan nan bai ɗanɗana komai ba. Saboda haka baya bambance wanne ne mai zaƙi, wanne ne mara zaƙi. Bawan Allah na yi mamaki. Saboda haka sai tunanin wannan ya kamata ya haɗa shi da yana da ya, kuma ya je ya nemi, tun da yanayi na lokaci, ya nemi cewa gashi ya samun mata miji mai tsoron Allah. Kaga kana iya cewa mutumin nan mai gadi ne, mu duba yadda ake kallon gadi a yanzu. To amma me ya kalla? Nagarta ya kalla. Saboda haka wannan auren sai da ya zama an haifi wani babban malami a musulunci. Yanzu sunan ya kwanta mun wallahi, amma dai ya zama an haifi babban malami a musulunci saboda me? An duba nagarta. Haka iyayenmu suke kallo. Wani lokaci amanar mutum za a kalla, yaro ne ma na kasuwa mutum ya ɗauko shi sai ya kalli amanarsa. Wani lokaci malami ne a cikin ɗalibansa zai duba, sai ya kalli hazaƙarsu da ƙoƙarinsu da mai da hankalinsu, sai a kalli irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai ya bayu ga an samu wato ainihin kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin auren. To kuma an yi akasin haka, mutum ya kalli wani abu daban a cikin abubuwan da can da aka lissafa. Duk da malamai gashi suna ta bayani ba laifi ba ne, So ake kowa ya zama mai nagarta, in da kuɗin mai nagarta, in basaraken ne mai nagarta, in da kyan mai nagarta, kuma ga addini. To amma dai a kalli addinin. In aka kalli iya waɗancan abubuwan, to gaskiya akwai matsaloli. Su ma akwai misalai da dama wanda an kalli waɗannan ɗin, amma sakamakon da aka samu kuma sai ya zama ba mai kyau ba. Saboda haka shine ɗan ƙarin bayanin watakila da zan yi.
Ƙarin bayani.
Na san malamai akwai ta cewa da dama.
Na'am. To a karamakallah, akwai yanzu nukuɗa da za mu buɗe ta kai tsaye, ita ce yanayin yacce ake gudanar da auren. Muna so mu ji a baya yadda abubuwan suke tafiya, kasancewa dai wannan zamani matasa ma dai ba ma sa so ma tunkarar zancen fara auren saboda wasu wahalhalu tun daga kama daga neman auren, a kuɗin na gani ina so, da kuɗin da za a je a gaishe da kakarsu da dai shauran abubuwa, duk irin wa'annan abubuwan.
Haka ne.
Za mu so mu ji a baya shin wa'annan abubuwan haka suke tafiya?
To mu ɗauko gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum salam.
Ya ya aurar da ‘yarsa yadda tafi kowa, Nana Fatima radiyallahu anha, ga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu ba mai kuɗi ba ne a cikin sahabbai, ina fata mun gane. Ba kuma wani facaka aka yi ba, ba wasu kuɗaɗe ya kashe ba. An ce sai da Sayyidina Uthman ya ba da ma wani ko sadakin ko wani abu daga ciki. Saboda haka ba kuɗi ake kallo ba. Na ɗauko mana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne tunda shi ne asali.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yawwa, ba kuɗi aka kalla ba. To in ka gangaro mu ma bayan da ake cewa a daɗin shekara 30, 40, 50 baya, za ka ga cewa abubuwan da ake yi a aure bai taka kara ya karya ba.
Be. To akramakallah, kasancewa wannan nukuɗa ce mai girma, a duka-duka wannan zama a nan za mu ɗan tsaya shi, sai kuma mun dawo insha Allah malam zai ɗora mana daga inda aka tsaya.
Tamam. Masha.
A masu kallon mu dai shirin a Fahimta Fuska kenan muke ta tattauna muku a cikin wannan shiri a maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri tare da ni Ammar Habib Mustapha.